يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، ورحمة الله. Yau 29 ga watan Safar, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana da shekara 1430, daidai da 25 ga watan biyu shekara ta 2009. Muna cikin babi na farko, littafin Iktida'us Siratil Mustaqim, Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, ya ce: thumma inna dallina, sannan mutanen da suka ɓace, mutanen da suka ɓace ma hanyar shiriya, tajidu ammata dinihim, za ka taras da baki ɗaya addininsu, innama yaqumu bil aswatil mutraba, yana tsayuwa ne da murya ta waƙa. Tajidu ammata dinihim, za ka taras da addininsu baki ɗaya, innama yaqumu bil aswatil mutraba, addinin ya tsaya ne akan sauti na waƙa. Wasuwar jamila, da kyawawan surori. Fala yahtammuna bi amri dinihim, don haka ba sa himmantuwa da al'amarin addinin su, bi aksar min talhinil aswat, fiye da rera waƙoƙi. Wannan magana ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyya magana ce da take matsayin ƙalubale. Ya ce dukkan mutanen da suka ɓata, waɗanda suka bar addinin gaskiya, za ka taras da addinin su an gina shi ne akan waƙe-waƙe da amfani da hotuna kyawawa. Don haka babu abin da ya dame su cikin addinin nasu face rera waƙa mai daɗi. Wannan magana ƙalubale ce. Ka dubi addinin Yahudanci, za ka taras da rawa da waƙa a cikinsa. Ka duba addinin Kiristaniti, za ka taras da waƙe-waƙe da kiɗe-kiɗe da rawa a cikinsa. Ka duba addinin matsafa, za ka samu bai rabuwa da kiɗa da waƙa. Kai, Shekul Islam ya ce ammatu dinihim, baki ɗaya addini in dai na ɓatattu ne, ba a raba sai da kiɗa da waƙa. Wannan maganar da ya faɗa, ya faɗe ta shekara 700 da suka wuce. Shin maganar gaskiya ce har yanzu? Summa tajidu, ya ce sannan in ka dawo gefen musulmai za ka samu kadubtuliyat hadhihi al'umma, ita ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad an mata jarabawa min ittikhadhi sama'il mutraba, min ittikhadhi sama'il mutrab, game da sauraron waƙe-waƙe, bi sama'il qasa'id, Za ka samu cikin al'ummar Annabi Muhammad akwai waɗanda suka ba ma ƙasida muhimmanci. Ana sauraron ƙasidu wa islahil qulubi wal ahwali bihi, har ma kuma suna ganin za su gyara zukatan mutane, za su gyara halayyan mutane ta amfani da waƙe-waƙe. To idan ka duba da kyau, sai ka fahimci abin da Allah ya faɗa a Suratul Fatiha: Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ma fihi mubahatun li ba'd halid dallin. Kenan idan aka samu wani sashin musulmai sun yi riko da kiɗa da waƙa, sun yi kwaikwayon wani sashi na ɓatattu kenan. Allahu akbar! Wannan magana gaskiya ce. Ka lura da halin da muke ciki a yanzu, ko da hukuma ce in tana da wata buƙata na gargaɗin talakawa, misali ana son a yi gargaɗi game da haɗarin cutar ƙanjamau, abin da hukuma take sai ta nemo mawaƙi ta biya shi kuɗi ya rera waƙa akan haɗarin ƙanjamau. Shekul Islam ya ce suna ƙoƙarin gyara halayyan mutane, amma fa ta waƙa. Da waƙa za a yi wa mutane matashiya, da waƙa za a shiryar da al'umma. Ko da tallata wata manufa ne hukuma za ta yi, ba ta tallata wannan manufa ba tare da ta haɗa da waƙa ba. Ko wani kamfani yana son ya tallata kayan da yake yi, za ka taras a wannan zamani sai ya haɗa da kiɗa da waƙa da kuma 'yan mata a zagaye gari ana kiɗe-kiɗe saboda jama'a su gane ga wani kaya ya fito sabo. Don haka yasa sana'ar waƙa ta yi tasiri a wannan zamani, saboda al'umma suna ganin ba za su zauna ba in babu kiɗa da waƙa. Ta nan ne za a iya samun shiryar al'umma. Wannan koyi ne da aƙida ta kafirai, babu ko shakka. Dukkan wata aƙida da aka samu kiɗa da waƙa a cikinta, wannan aƙida ba ta da alaƙa da Annabi Muhammad. Dukkan aƙidar da za a taras da kiɗa da waƙa da rawa a cikinta, wallahi wannan aƙida ba ta da alaƙa da sunnar Annabi Muhammad. Inda za a yi amfani da kiɗa domin shiryar da al'umma, to ku tabbata an yi amfani da ayoyin shaiɗan don a jawo hankalin mutane. Shekul Islam Ibn Taimiyya a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafi na 569, ba a cikin wannan littafin ba, ka duba Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafi na 569, ya ce: wa'alam, ka sani ya kai musulmi, annahu lam yakun fi unfuwanil quruni salasatil mufaddala, ƙarni guda uku ɗin nan da Allah ya fifita su akan halittar ɗan adam, ƙarni uku, ƙarnin sahabban Annabi Muhammad da ƙarnin tabi'ai da kuma ƙarnin tabi'in tabi'ai, waɗannan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafifita daga cikin dukkan ƙarni na halitta na ɗan adam. Shekul Islam ya ce: labil Hijaz, ka binciki yankin Hijaz na Shibhul Jazira, wala Bisham, ko ka binciki yankin Siriya, wala bil Yaman, ko ka dawo ƙasar Yaman, wala Misra, wala Magriba, wala Iraqa, wala Khurasan, ko ka tafi Misra ko ka zo arewacin Afirka, shine ake kira al-Maghrib, ko ka tafi yankin gabacin Iran, Shine Khurasan. Min ahli dini was salahi was zuhdi wal ibada. Ka bincika a wannan zamani, zamanin sahabban Annabi Muhammad, zamanin tabi'ai, zamanin tabi'in tabi'ai, ka zagaya sassan duniyar musulunci kaf, ba za ka taɓa samun wani mutum mai addini, mai gudun duniya, mai kulawa da ibada, mai yajtami'u ala misla sama'il maka'i wa tasdiya, wanda za a ce yau gashi yana sauraron kiɗa da waƙa. Ba za ka taɓa samu ba a waɗannan zamuna guda uku. Mutum mai addini a taras da shi yana amfani da kiɗa da waƙa a matsayin ibada, ba za ka taɓa samu ba a zamani uku ɗin nan, in ji Shekul Islam. Ka binciki iya hadisin da za ka samu, ka leƙa dukkan wani littafin tarihi da za ka gani, ba za ka taɓa samun zamanin da aka ce ma ga sahabbai nan sun haɗu suna rawa a matsayin ibada a karantarwar Annabi Muhammad ba. Ita ma wannan maganar ƙalubale ce. Ya dai yi ta shekara 700 da suka wuce. In za ka karyata shi, je ka bincika. Za a samu wani sahabin Annabi Muhammad da yake rawa, a samu tabi'i yana rawa ko tabi'in tabi'i? Shekul Islam ya ce man yajtami'u ala misli sama'il muka'i wa tasdiya wala biduffin, a ce ga malamin sunna yana riƙe da ganga, wala bi kaffin, koko yana riƙe da tafin hannunsa yana tafawa ɗalibai suna amsa, wala bi qadibin, ko a ce ga malami nan na sunna amma kuma gula na hannunsa yana rafsa kalangu ana rawa. Ba za ka taɓa samu ba a cikin zamani uku ɗin nan. Wa inna ma uhdisa hadha ba'da zalika fi awakhir mi'ati saniya. An shigo da kiɗa da waƙa a cikin addinin musulunci a bayan shekara 200 da tafiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai bayan mutuwar manzon Allah da kamar shekara 200 sannan kiɗa da waƙa ya shigo cikin al'umma. Falamma ra'ahu a'imma, a lokacin da malaman sunna suka ga fitowar kiɗa da waƙa cikin addini, an karuhu, sai suka kyamaci abin. Kowane malami ya yi magana akan cewa kiɗa da waƙa sun saba ma sunnar Annabi Muhammad. Wannan magana ta Shekul Islam magana ce wadda take gaskiya. To yana ma magana ne akan wancan zamani. Da zai tashi a wannan zamanin namu, zai taras da masu amfani da music wai suna yabon manzon Allah, har ma suna kiransa al'anashidul islamiyya. Wannan waƙa ce ta musulunci, sunanta kenan al'anashidul islamiyya. Ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallar na 4, shafi na 572. Aka ce amma hadihil anashid, waɗannan waƙe-waƙe, allati tusamma islamiyya, waɗanda ake kiransu wai waƙoƙin musulunci, wallati tashabuhal musiqi, ana haɗawa da music a kira shi waƙan musulunci. Me ya gama musulunci da waƙa? Fa itlaqu hadhihi tasmiya alaiha yu'tiha shay'an min al-mashru'iyya, wa hiya fil haqiqa gina'un wa musiqiyyun, wa tasmiyatuha bil anashid al islamiyya huwa zurun wa buhtanun. Inda duk mutum ya kai ga gyara waƙa don yayi yabo ga Annabi Muhammad ko yayi yabo ga sahabban manzon Allah, sunan abin da ya yi shi ne waƙa. Inda duk ya kai ga yabonsa, abin da ya aikata waƙa ne, bai taɓa zama yabo ga Annabi Muhammad. Wala yumkin an takuna badilan anil gina. Da yawa za ka ga mutum, to ni dai yanzu na samu shiriya, ba ni sauraron Bob Marley yanzu, shi bai jin waƙan Bob Marley, kasussukansa duk na waƙoƙin musulunci. Wani irin canji aka samu?
Wala yumkin an takuna badilan anil gina, ba zai taɓa yiwuwa wannan waƙa da aka yi wa addinin musulunci ya zama musanye ga wancan kiɗa na kafirai ba. Fala ya juzu an tubaddala al-khabithu bil khabisi. In shirya kake so ka tuba ba ruwanka da waƙa da kiɗa da rawa, to bai kamata a samu kuma ka ɗauki wani mummunan abin ka riƙe ba. Wa innama naj'alu at-tayyiba makana al-khabis. Maimakon haka za a samu ne a motocinka, a gidajenka, kasussukan wa'azi ne, kasussukan ƙira'o'i ne, ba na waƙe-waƙe ba da sunan waƙe-waƙen musulunci. Wa sama'uha ala annaha islamiyya, sannan har a saurari waɗannan waƙe-waƙe da suna cewa an saurari waƙan musulunci. Wa ta'abbudu bizalika, a ɗauka ibada ma ake yi, to daga wannan lokaci kuma matsayinka ya wuce na ma mai laifi. Yu'addu ibtida'an, ka zama ɗan bidi'a, ka ƙirƙiro bidi'a lam ya'zan bihi Allah, wanda Allah Maɗaukaki bai yi izini da yinsa ba. Nas'alullah as-salamata wal afiya. Maganar gaba ɗaya babu tawa, ka duba Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallar na 4, shafi na 572. Kuma duk wanda ke son ya gane cewa ba a haɗa musulunci da waƙa, duk wanda ya haɗa bid'a ne ya aikata. Ka nemi Talbisu Iblis, shafi na 237, Al-Mudkhal, littafin Ibn al-Hajj, mujallar na 3, shafi na 109, Al'amru bil ittiba'i wan nahyu anil ibtida, littafin al-Imam Suyuti, shafi na 99 wa ma ba'daha. Ka duba Zammul Malahi, littafin Ibn Abi Dunya, da Al-I'lam bi anna al-azfa haramun, littafin Abubakar Aljazairi, da Tanzihu Shari'ati anil Agani al-Khali'a wa Tahrimu Alati Tarb, littafin Muhammad Nasiruddin al-Albani. Allah Maɗaukaki ya musu rahama. Abin mamaki, akwai mutanen da suke ta ƙoƙarin su halatta kiɗa da waƙa, har ma su shigar da shi cikin addini. Abin takaici kai, abin takaici ne. Har ma ana samun waɗanda suke ƙirƙiro hadisan ƙarya. Ba tun yau aka fara ba, tun zamanin Shekul Islam. Ka duba Majmu'u Fatawa, mujallar na 11, shafi na 563. Shekul Islam ya ce wa azharu minhu kaziban, an samu malamai miyagu waɗanda suka yi ta ƙirƙiro hadisan ƙarya don dai su tabbatar da cewa kiɗa da waƙa ana iya danganta su ga addinin musulunci. Suka ƙirƙiro hadisai na ƙarya. Kasan duk abin da kake so ya samu karɓuwa a wajen jama'a marasa fahimtar addini, haɗa shi da kiɗa da waƙa. Aƙida in an haɗa ta da kiɗa da waƙa, jama'a sai su haɗu. Ƙungiya in an haɗa ta da kiɗa da waƙa, yanzu yanzu sai ta samu karɓuwa wajen jama'a. Daga cikin abubuwan da malamai suka aikata na ƙirƙiro hadisan ƙarya, Shekul Islam ya ba da wani misalin hadisin da suka bayar na ƙarya, ya ce annahu lamma bashara al-fuqara'a bi sabqihim al-aghniya ila al-jannati. Babu shakka Annabi Muhammad ya gaya masa habbansa cewa talakawa su za su fara shiga gidan aljanna kafin mawadata. Wannan ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmizi, Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 4228. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fuqara'ul muhajirin yadkhuluna aljannata qabla aghniyaihim bi 500 amin. Manzon Allah ya ce talakawa muhajirai, yana gaya masa habbansa duk suna zaune. Annabi ya ce musu muhajirai talakawa su za su fara shiga aljanna kafin mawadata, sai sun shiga aljanna sun zauna sun huta sun miƙe ƙafafunsu da shekara 500 kafin mai kuɗi zai shigo. Wannan hadisin ya tabbata daga Annabi Muhammad. Akwai riwaya ta al'imamu Muslim.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai, inna fuqara al-muhajirin yasbiquna al-aghniya a yawm al-qiyamati ila al-janna bi 40 kharifa. Wannan riwaya annabi ya ce matalauta waɗanda suka yi hijira za su riga mawadata shiga aljanna a ranar alƙiyama da shekara 40. Akwai wata riwayar kuma har yanzu annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan sahabinsa ya ce, a ta'alamu awwalu zumratin tadkhulul jannata min ummati? Ka san tawagan farko da za ta shiga aljanna cikin al'ummata kuwa? Annabi ya ba da amsa ya ce, fuqara'ul muhajirin, waɗanda za su fara shiga aljanna a ranar alƙiyama talakawa ne muhajirai. Ya atuna yawmal qiyamati ila babil janna, za su taho ƙofar aljanna. Idan sun iso, wa yastaftihuna, sai su nemi a buɗe musu ƙofa. Fa yaqulu lahumul khazana, sai mala'iku da suke tsaron aljanna su ce, awa qad husibtum, har an gama muku hisabi, yaya aka yi kuka zo da wuri? Suna cewa a buɗe mana ƙofar aljanna. Su mala'ikun suna mamakin saurin zuwansu, har an gama muku hisabi? Sai waɗannan talakawan su ce, bi ayyi shay'in nuhasab, to mu kuma wani hisabi za a mana? Wanda ke da laifi shi ake mar hisabi. A wannan rana daidai ne ka cika baki. Wannan hisabi za a mana mu kuma? Wa inna ma kanat asyafuna ala awatiqina, mu rayuwar mu gaba ɗaya ba mu taɓa aje takobi a ƙasa ba, takobi na wuyanmu fi sabilillah. Za a yi gabas yaƙi nan suka dinga yaga rigunansu. To Allah ya aiko ni, shi ma yana buƙatar a bashi nashi rabo, wato a bashi nashi tsummar da aka yaga, shi ma yana da nashi buƙata, in ji mala'ika Jibril. Fa akhadha minha khirqatan, ya karɓi kyalle guda, tsumman riga daga cikin tsummokaran sahabban Annabi Muhammad. Wai mala'ikan nan ya ɗauki wannan tsumma ya tafi da shi ya kai ma Allah nashi rabo. Fa'allaqaha bil arshi, sai Allah ya rataye wannan tsumman a jikin al'arshi. Wa inna dhalika huwa ziqul fuqara, wai abin da ake kiran wannan shine aljihun talakawa a gindin al'arshin Allah Maɗaukaki. Kenan ana nuna maka Allah ya ji daɗin rawa da sahabbai suka yi lokacin da aka yi musu albishir su za su fara shiga aljanna kafin mawadata. Sheikhul Islam ya ce wa haza wa amsaluhu, wannan labari da ire-irensa, inna ma yarwihi man huwa min ajhalin nas, banda wanda ya fi kowa jahilci babu wanda zai ba da labarin shi. Bi halin nabi, wanda ya jahilci halin Annabi Muhammad wa ashabihi, da kuma halin sahabbansa, wa man ba'dahum, da waɗanda suka zo a bayansu, wa ma'rifatul islam wal iman, sai wanda ya jahilci musulunci ya jahilci imani shi zai danganta irin wannan ƙarya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka dukkan wani hadisi da kaga an ruwaito akan halalcin kiɗa bai inganta daga Annabi Muhammad ba. Ya za ka yi da waɗannan hadisai? Misali, al'imamu Tirmizi ya ruwaito a cikin littafinsa Sunan Tirmizi hadisi na 1005. Al'imam al-Hakim ya inganta hadisin da Muhammad Nasiruddin al-Albani, ka duba al-Mustadrak mujallar na 4 shafi na 43 da Sahihu Sunan Tirmizi mujallar na farko shafi na 513. Hadisin Ibn Abi Laila an Ata an Jabir radiyallahu anhu qala kharaja Rasulullah ma'a Abdurrahman bin Auf. Jabir bin Abdullah ya ba da labari ya ce wata rana annabi ya fita da shi da Abdurrahman bin Auf daga cikin manyan sahabbansa, ahadul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da samun gidan aljanna tun daga duniya, Abdurrahman bin Auf, ila nakhl fa idha ibnuhu Ibrahim yajudu bi nafsihi. Manzon Allah ƙaramin ɗansa shine Ibrahim, ba shi da lafiya. Annabi ya tafi duba shi.
Ya ɗauki wannan yaron, ya ga yana numfashi irin na mai mutuwa. Fawada'ahu fi hijrihi, sai annabi ya ɗora yaron akan cinyarsa, yana kallon yaron yana numfashi da ƙyar, ran yaron ya kusa fita. Tausayin yaron ya kama Annabi Muhammad. Fafadat ainahu, sai idanun manzon Allah suka zubar da ƙwalla. Abdurrahman bin Auf yana kallo, sai ya ce: "Atabki wa anta tanha anil buka? Yanzu kai ne kake kuka ya Rasulallah, bayan kuma ka hana mutane su daina kuka?" Qala, sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Abdurrahman: "Inni lam anha anil buka, ni ban taba hana ayi kuka ba a dalilin tausayin mara lafiya ko a dalilin mutuwa. Innama nahaitu an sautaini ahmaqaini fajirai, na hana siffa mara kyau, na hana sauti guda biyu. Waɗannan sautuka guda biyu ɗin sautuka ne na wauta sannan kuma na fajirci. Farko, sautin inda nagma, sautin inda nagmati lahwin wa la'abin wa mazamiri shaitanin. Manzon Allah ya ce na hana muryar da duk aka yi ta a dalilin shagali na waƙa da wasa ko kuwa bushe-bushe na shaiɗan, kenan kiɗa da waƙa. Wannan sauti guda na hana shi, in ji Annabi Muhammad. Sauti na biyu, wa sautin inda musiba, na hana sautin da mutum yake a lokacin da musiba ta auku, ya ɗaga muryarsa yana kururuwa yana ihu. Waɗannan sautuka guda biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sautuka ne na wauta kuma fajirai. Wauta saboda in mutum ya yi ihu a dalilin aukuwan musiba, ihunsa ba zai gyara al'amarin da ya riga ya auku ba, don haka wauta ya shiga. Sannan kuma fajirci ne, domin akwai alamar butulci ga Allah Maɗaukaki. Allah Maɗaukaki ya baka ɗa, ya baka haihuwa, babu mamaki ‘ya'yan da aka baka sun kai 10. Daga cikin waɗannan yara Allah ya amshi guda. In ban da butulci da fajirci, ya za a yi har ka manta ni'imar da Allah ya baka na waɗancan yara guda tara, ka dinga kururuwa saboda Allah ya amshi guda? Sannan in ban da butulci, kai Allah ya baka maɗan wani fa Allah bai taɓa bashi ba. Wannan hadisin al-Imam Nawawi a sharhin da yayi, ka duba Tuhfatul Ahwazi, an ɗauko maganar al-Imam Nawawi, mujallar na 4, shafi na 88, ya ce abin da annabi yake nufi, almuradu bihi algina wal mazamir. Abinda manzon Allah yake nufi shine ya hana kiɗa da waƙa, ya hana waƙe-waƙe da bushe-bushe. Al'imamun Nawawi ko ya daɗe da mutuwa, ba malami ne na yanzu ba. Sannan ga hadisin Imran bin Hussein, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ma al'imamu Tirmizi ya rawaito hadisin, Abwabul Fitan, hadisi na 458. Imran bin Hussein ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce, fi hadhihi al-ummati khasfun wa maskhun wa qazfun. Al'umma ta ɗin nan ita ma fa a cikinta za a samu uquba guda uku. Uquba ta farko, Allah Maɗaukaki zai saukar da girgizan ƙasa, ƙasa ta dare, mutane su faɗa ta hallaka su. Za a samu a cikin al'umma ta, yanji manzon Allah. Na biyu, wa mashun, manzon Allah ya ce cikin al'ummata za a samu wani sashin da Allah zai rikidar da su ya mai da su wata halitta ta daban saboda zunubin da suke masa. Annabi ya ce na uku, wa qazfun, daga cikin al'ummata za a samu waɗanda Allah zai musu ruwan duwatsu daga sama. Kun ga nau'ukan azaba guda uku ɗin nan, manzon Allah ya ce duka za su auku cikin al'ummata. Za a samu girgizan ƙasa, Allah ya hallaka wani sashin al'ummata saboda zunubinsu. Za a samu rikidar da halitta Ta wasu daga cikin mabiyana a dalilin zunubansu. Sannan kuma za a samu ruwan duwatsu wanda Allah Maɗaukaki zai hallaka wani sashi na al'ummata su ma a dalilin zunubin da suke aikatawa. A lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, faƙala rajulun minal muslimina ya Rasulallah, wani mutum daga cikin musulmai sai ya ce, ya Rasulallah, wa mata zalika, yaushe wannan abin zai auku? Mutumin yana da hikima. Kaga in Annabi ya ce abin ba zai daɗe ba, sai ya canza gurin zama ko? Yaushe wannan abu zai auku ya Rasulallah? Annabi ya ce lokacin da zai auku shine idza zaharatil qiyanu, lokacin da karuwai suka bayyana a duniya, mata mawaƙa, wal ma'azifu, ga kiɗe-kiɗe, wa shuribatil khumur, ana ta yawan shan giya cikin musulmai. Idan abu uku ɗinnan sun auku, ka saurari saukan nau'in azaba guda uku ɗinnan. A lokacin da kiɗa ya bayyana cikin musulmai, a lokacin da aka samu mata fajirai mawaƙa karuwai musulmai, a lokacin da ake shan giya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka saurari nau'ukan azaba guda uku ɗin nan. Bala'in shine duk jama'an da Allah ya hallaka su da wata azaba, waɗannan mutane ba su ba shiga aljanna. Wannan ita ce uquba da take mafi girma. Don haka yasa idan an hana abu ka nisance shi, shi yafi. Da zaran Allah Maɗaukaki ya saukar da wannan azaba, wanda duk azaban nan ta halaka shi, to waɗannan mutane ba su shiga aljanna. Wannan abu ya auku a zamaninmu ko babu? Bayyanan mata mawaƙa musulmai. Kar a yi maganar 'yan fim da kuma musulman da suke goya musu baya a kuma ƙasashe na musulmai. Allahumma khtim bis salihati a'malana. Akwai hadisin Abu Malik al-Ash'ari, yana cikin littafin Ibn Majah, Kitabul Fitan, hadisi na 420. Abu Malik al-Ash'ari ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce, la yashribanna nasun min ummati al-khamra, nan gaba za a samu wasu mutane cikin al'ummata da za su dinga shan giya, yusammuna ha bi ghairi ismiha, har ma za su canza ma giya suna, ka kira ta barasa. Za su canza ma giya suna. Al'ummata ne za su sha giya, in ji Annabi Muhammad. Yu'zafu ala ru'usihim bil ma'azif, ana kiɗa akan kawunansu, suna shan giya kuma suna sauraron waƙa. Kun ga waɗannan mutane, manzon Allah ya ce yakhsifu Allahu bihimul arda, Allah zai nutsar da su a cikin ƙasa, wa yaj'alu minhumul qiradata wal khanazir, Allah zai mai da wani sashin cikin su su zama berai, wasu su koma aladu. Allah shi mana kariya. Manzon Allah ya tabbatar bayan wancan hadisi na al-Imam Tirmidhi, ga kuma riwaya ta Ibn Majah. Sannan akwai hadisi wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito har yanzu a Kitabul Janaiz, hadisi na 1005, babu ma ja'a fi rukhsati fil buka'i ala al-mayyit. Al-Imam al-Hakim ya inganta hadisin a cikin al-Mustadrak, mujallal na 4, shafi na 43. Muhammad Nasiruddin al-Albani ya inganta hadisin, ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, yace hadisin hasanun, hadisi ne mai kyau. Hadisin har yanzu al-Imam al-Bukhari ya kawo shi mu'allakan, Kitabul Ashriba, babu ma jaa fi man yastahillu al-khamra wa yusammihi bighairi ismihi. Al-Imam Abu Dawud wasala al-hadith, ka duba Sunan Abi Dawud, hadisi na 439, Kitabul Libas, babu ma jaa fil khazzi. Hakanan Ibn Hibban ya inganta hadisin a cikin littafin sa, hadisi na 6754. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito shi a cikin Al-Kubra, As-Sunan al-Kubra, mujallal na 3, shafi na 272, da kuma a mujallar na 10, shafi na 221, da kuma al-Imam Tabarani shi ma ya kawo hadisin a cikin Al-Kabir, mujallar na 3, shafi na 282. Ka duba Silsilatul Ahadith Sahiha, mujallar na farko, shafin 140, hadisi na 914. Waɗannan malaman kaf sun tabbatar da wannan hadisin daga Annabi Muhammad. Annahu qala, Annabi ya ce, la yakununna min ummati aqwam, la yakunanna min ummati aqwam. Nan gaba daga cikin al'ummata za a samu wasu mutane yastahilluna al-harra, suna halatta karuwanci. Wal maqsudu yastahilluna zina. Malamai ne musulmai suna halatta karuwanci, Allah shi mana kariya. Wal harira, suna halatta sanya kaya na alharir, silk. Wal khamra, suna halatta shan giya. Wal ma'azifa, malamai ne suna halatta kiɗe-kiɗe da rawe-rawe da kuma waƙe-waƙe. Wala yanzilanna aqwamun ila jambi alamin yaruhu alaihim bisarihatin lahum. Manzon Allah ya ce waɗannan miyagun malamai masu halatta kiɗa da waƙa, Allah zai ba su sai sun tafi gindin wani dutse. Ya atihimul faqir. Malamai suna cewa daga cikinsu makiyaya ne, sun fita bayan gari, suna gindin wani dutse suna hutawa. Ga talaka ya zo, lihajatin, ku taimaka min. Fa yaqulu, za su ce masa, irji ilaina gadan, ka dawo gobe za mu baka namu taimako. Fa yabituhumullah, Allah zai hallaka su a wannan dare. Wa yaba'ul alama, Allah zai cicciɓi wannan dutse ya kifa shi a kansu. Wa yamsahu akharina qiradatan wa khanazira ila yawmil qiyamah. Allah zai mai da wasu su koma birai da aladu, haka halittarsu za su tabbata har zuwa tashin kiyama. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya kawo shi, waɗanda suka inganta shi suna da yawa, akwai Ibn Hibban har ma da Ibn Salah a cikin Ulumul Hadis, hadisi na 32, da Ibn Hajar a cikin Fathul Bari, mujallar na 10, shafi na 51, da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo hadisin a cikin Ighathatul Lahfan, mujallar na farko, shafi na 256. Don haka Abdulaziz bin Baz, Allah ya ji kansa, Bin Baz a cikin fatawarsa, mujallar na 3, shafin 423, yake cewa wal ma'azifu hiyal agani wa alatil malahi. Kayan kiɗa da waƙa su ne Annabi ya ba da labari, akhbaran nabiyyu annahu ya'ti akhirar zaman. Annabi ya ce nan a ƙarshen zamani, nan gaba a ƙarshen zamani kafin tashin kiyama, za a samu wasu malamai yastahilluna ha, suna halattawa, kama yastahilluna al-khamra waz-zina wal harira, kamar yadda waɗannan miyagun malamai za su halatta shan giya, su halatta zina, su halatta sa kaya na siliki. Sai Bin Baz ya ce wa haza min alamati nubuwatihi, wannan yana daga cikin alamomin annabcin Annabi Muhammad, domin abin bai auku ba Annabi ya ba da labarin cewa zai auku. Wannan abu bai auku ba a zamaninsa, amma a wannan zamani da muke ciki, wallahi akwai malamai da yawa waɗanda suke halatta kiɗa da waƙa. Ba ma halatta sauraron su ba, halattawa suke yi a matsayin ibada, yanda ma za a kusanci Allah Maɗaukaki. Fa inna zalika waqa'a kulluhu. Bin Baz ya ce gashi duk abin da Annabi ya faɗa ya auku. Wal hadis yadullu ala tahrimiha, kuma wannan hadisi yana nuna haramcin kiɗa da waƙa, domin inda ba haram ba ne, yaya Allah zai hallaka mai yinsa? Wa tahzir min al agani, Annabi yana gargaɗin mu ne game da waƙe-waƙe, wa alatin lahawi, da kayan kiɗa, kasira jiddan. Wa man za'ama anna Allah abaha al agani, Bin Baz ya ce malamin da yake halatta cewa Allah ya halatta giya, wanda ke da'awan Allah ya halatta waƙe-waƙe wa alatil malahi, faqad kazaba, wannan malami yayi ƙarya, wa ata munkaran azima, ya taho da mummunan abu mai girman gaske. Nas'alullah al'afiya, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya mana afuwa, min ta'atil hawa, game da bin son zuciya. Don haka jama'a, waƙa ba ta da alaƙa da Annabi Muhammad. Sai waƙa ɗaya.
Wanne ne waƙa guda? Shine irin wanda Annabi Muhammad da kansa ya yi. Sahabbansa da dama sun yi irin wannan waƙan, babu rawa, babu kiɗa, shi ake ce mawaƙe ko? Daga cikin sahabban Annabi Muhammad akwai waɗanda suka yi fice a irin wannan waƙa, kamar Abdullahi bin Rawaha, kamar Hassan bin Sabit, kamar Amir bin al-Akwa da Anjasha, suna da dama. Imma mutum ɗaya ya ringa rera waƙan shi kaɗai, koko yana rerawa wasu suna amsawa. Idan dai ya ɗauki sharuɗa da malamai suka gindaya, to babu laifi a karantarwar Annabi Muhammad. Misalinsa shine hadisin Anas bin Malik lokacin da aka zo yaƙin Khandak. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafirai sun yi masa taron dangi, sun taho daga sassan duniya daban-daban, za a taho Madina a murƙushe musuluncin baki ɗayansa. Manzon Allah ya umarci sahabbai a tona lambatu a kewayen Madina bisa shawarar Salmanul Farisi, Allah shi ƙara masa yarda. Lokacin da ake tona wannan lambatu a kewayen Madina, Anas bin Malik ya ce Annabi ya dubi sahabbai sai ya ga hankalinsu ya tashi, ga gajiya ga tashin hankali. Duniya gaba ɗaya za ta yi taron dangi a kan musulmai, lambatu ake tonawa, shi zai zama kariya ga musulmai. Da manzon Allah ya ga hankalin sahabbai da dama ya tashi, sai Annabi da kansa ya kama rera musu irin wannan waƙa: Allahumma la Aisha illa aishul akhira, faghfir lil ansari wal muhajira. Manzon Allah ya faɗa: Allahumma la Aisha illa aishul akhira, faghfir lil ansari wal muhajira. Ya Allah, babu wata rayuwa in ba ta lahira ba, in ji Annabi Muhammad. Ya Allah, ka gafarta ma al'ansar waɗanda suka ba da masauki, sahabban Madina, wal muhajira, ka gafarta ma waɗanda suka yi hijira, sahabban Annabi kenan waɗanda suka yi ƙaura daga Makka. Annabi yana faɗa, sahabbai sai suka kama amsa baki ɗaya, in ji Anas bin Malik, suna cewa: nahnu alladhina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Annabi yana cewa: Allahumma la Aisha illa aishul akhira, faghfir lil ansari wal muhajira. Su kuma suna cewa: nahnu alladhina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Mu ne muka yi wa Annabi Muhammad mubaya'a akan cewa za mu yi jihadi har abada. Kaga waƙar da manzon Allah ya ɗauko sai ta tada hankali da ƙaimin sahabbai nan take, kuma wannan tsoro da gajiya duk ya fita daga jikinsu. Ka duba Sahihul Bukhari, hadisi na 2884. Sai dai waƙe irin wannan na Annabi Muhammad yana da sharuɗa guda bakwai. Sharaɗi na farko, kada a kirara Annabi Muhammad a kai shi matsayi da ya wuce nashi wanda Allah ya bashi, algulu. Sharaɗi na farko kenan. Wannan dalili yasa da dama malaman sunna suke cewa littafai na waƙe-waƙen nan da muke da su ba su inganta ba, irin su Alburda. Ka duba cikin Alburda, malamin yake cewa: ya akramal khalqi man li man aluzu bihi siwaka inda hululi hadisil amami, in lam takun fi ma'adi akhidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami. A cikin Alburda, ya akramal khalqi, ya wanda ya fi dukkan mutane kirki, malliman aluzu bihi, waye zan kai mafaka wurinsa in damuwa ta same ni, musiba ta auka min, fitina ta same ni, wa zan tafi wajen shi in ba kai ba ya Muhammad? Wannan magana ta dace? Ku dai ba da amsa. Matsayin wa aka ba wa Annabi? Sai ce malli man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amami, lokacin da musiba mai makantarwa ta sauka, musibar da ɗan adam bai iya jure mata, wa zan tinkara ya yaye min wannan damuwa in ba kai ba ya Muhammad? La haula wala quwwata illa billah.
In lam takun fi ma'adi akhidan bi yadi fadlan wa illa faqul ya zallatal qadami, har in ba za ka kama hannuna a kiyama ka cece ni ba, to tamfar rayuwata na yi asararta, don ku na tabbata ba ni tsira. Shiryarwa ba ta Annabi Muhammad ba ce. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Don haka in ka duba fatawar lajnatid da'ima, mujallal na 27, shafi na 162, aka ce ashirku fi hadhihi al-abyat, waɗannan baituka da aka kawo shirka tsantsa tana cikin su. Shirka tsantsa, an ɗauki hakkin Allah an ba mu Annabi Muhammad. Wannan shi ake ce ma shirka. Hasala li kaunihi ista'aza bi ghairillah, ya nemi tsaro da wani Allah inda hudusi shidda yawmal qiyama. Wal isti'azatu bi ghairillah shirkun, ka nemi tsaron wani wanda ba Allah ba shirka ne. Li'annaha naw'un min anwa'il ibada la tajuzu illa lillah. Neman mafaka aiki ne na Allah, wato Allah kaɗai ake neman mafakansa. Bai dacewa wani mutum dan ya shiga damuwa ya kai kukansa, ya nemi ceto ko agajinsa wajen wata halitta. Wali annahu ja'ala ad-dunya wal akhirah min judin nabi, har ma mai Alburda ya mai da duniyar gaba ɗayanta da ma lahiran wato kamar kyauta ce ta manzon Allah. Yana daga kirkin Annabi in yana son ka ya baka, in bai son ka ya hana ka. Wa hadha kasbun wa guluwun, wannan ƙarya ne. Wa salabun lil maliki azza wa jalla, an ƙwace ma Allah hakkinsa. Allah shike da ikon kyautan aljanna ga bawa. Wa min jihati salisa annahu ja'ala min ulumin nabi ilman lauhi, har ma yana cewa daga ilimin Annabi Muhammad akwai sanin Allahul Mahfuz a cikin Alburda. Saboda haka dukkan wani waƙa da za a rera don kirare manzon Allah, a cikin wannan waƙa a kai Annabi matsayin da ya wuce nashi, wannan waƙa ya haramta. Na biyu, adamu isti'malil alati wal ma'azif al muharrama fi nashid. Hadisai da muka karanta a baya mun ji Annabi ya haramta amfani da kayan kiɗa. Don haka inda duk aka shirya wani waƙa, ko da waƙan nan don yabon Annabi Muhammad ne, in aka haɗa waƙan nan da kayan kiɗa, wannan waƙa ya zama haramun. Na uku, adamul iksari minhu, ko da shike an halatta yin waƙe, to kar kuma mutum ya yawaita. Wa ja'alahu daidanul muslimi wa kulla waqtihi, mutum ya zamanto ba shi da wani abu illa sauraron waƙe, shi ma kuma babu kyau. Me dalili? Saboda akwai hadisi al-muttafaq alai, yana Sahihul Bukhari hadisi na 6155, Sahihu Muslim hadisi na 2257. Manzon Allah ya ce li an yamtali a jawf rajulin qaihan, da dai mutum zai cika cikinsa da ɗiwa, mutum ya ɗebi ɗiwa ya dinga sha sai ya ƙoshi. Annabi ya ce hatta yuriyahu, har sai ya shaƙe shi saboda tsananin ƙoshi da ɗiwa, ya fi masa khairun min an yamtali a shi'aran, ya fi masa a ce mutum ya dinga haddan waƙe ya cika cikinsa da baitoci na waƙa. Don haka mun waye gari mutum har alfahari yake ya haddace Alburda ko Ishiriniya. Manzon Allah ya ce da za ka cika cikinka da ɗiwa ya fi maka alhairi akan ka cika da waƙe. Don haka shi waƙe abu ne wanda an halatta shi, amma kuma babu kyau mutum ya yawaita. Ta duba Masu'atul Manahi a Shar'iyya, mujallar na farko, shafin 202. Sannan na huɗu, Allah ya kuna bi sautin nisa, kada a samu muryan mata ta wajen yin wannan waƙar. Da dama za ka ga mutum wai malami ne na makaranta da ɗalibansa mata ya shirya su yana rerawa, matan suna amsawa, sai a ɗauka a kaset, ai ga waƙa na yabon Annabi Muhammad. Inda duk aka samu cuɗanya tsakanin namiji da mace ta wajen shirya waƙe, ko da dan yabon Annabi Muhammad ne, wannan waƙa yana zama haramun. Sannan na biyar, wa Allah ya shabiha alhani ahlil fiski wal mujun, kada kuma ya zamanto mutum ya shirya nasa waƙan irin yanda fasikai suke shirya nasu, kamar yanda yanzu ake ƙoƙarin tsara waƙe na yabon Annabi Muhammad da kayan music irin na zamani saboda koyi da ɗabi'un kafirai, nan ma kuma yana haramta shi ne. Ya ce na bakwai, Ibn Hajar al-Asqalani, in ka duba Fathul Bari, mujallar na 10, shafin 553, Da 554 da 562 zuwa 63, da kuma Mawsu'atu Fatawa Mu'asira, mujallar na 4, shafin 567. Suka ce na shida, wa an yakhlu min mu'assarati sautiyya allati tantaju aswatan misla aswatil ma'azif. Sannan kada mutum ya yi amfani da muryarsa ya ringa fitar da sauti irin na kalangu, ko da bai yi amfani da kalangun ba, domin akwai wannan hikima, ba a kawo kalangu ba, amma kuma sai aka shirya wasu mutane suna fitar da numfashi, numfashin nasu yana ba da sauti irin na kalangu. To da zaran an yi amfani da wannan salo, nan ma waƙan ya haramta. Na bakwai, wa Allah ya kuna zalahanin yutrab, kada kuma ya zamanto an tsara shi yadda mutum yana iya kada kai ko ya kada kafa kuma ya tashi ya taka rawa. Da zaran ya ɗauki wannan tsari, to ya haramta. Amma idan waƙe bai kauce ma waɗannan siffofi ba, to babu shakka babu laifi idan an yi shi, saboda Annabi da kansa ya yi da kuma sahabbansa. A nan za mu dakata. Allah shi sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Akwai tambaya ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A mai tambaya ta farko, wanda cikin tambayoyin da suka gabata satin da ya wuce, yake cewa ya ji ana cewa addu'ar ƙarshen da take cewa "Raditu billahi rabba" ba ta inganta ba, kuma da tana cikin Hisnul Muslim, kuma malam ya taɓa yin bayani cewa Hisnul Muslim littafi ne mai kyau. Yana so malam ya masa bayani.
Wannan bai shafi karatunmu na wancan sati ba. Ban yi magana akan wannan addu'an ba. Idan yana so ya san ingancin addu'a, ya yi min text, insha Allah zan ba shi amsa. Karanta na gaba, malam.
A ya ce malam, ina matsayin mutanen da ke amfani da kalmar "insha Allahu" bayan suna da yaƙini ba za su aikata abin da suka yi amfani da kalmar ba? Suna kafa hujja da ɗaya daga cikin Ashabul Kahfi da ya ce a insha Allah kuma bai fito daga kogo ba.
Shi wannan da ya ce insha Allah zai fito, bai faɗa da tunanin ba zai fito ɗin ba, bai san cewa Allah ba zai ba shi damar fita ba. Don haka ba daidai ba ne a amfani da wannan labarin saboda ya zamanto hujja ga mutum ya ce insha Allahu akan abin da ya san cewa ba zai aikata shi ba. Bai kamata mu ɗauki kalmar Allah abin izgili ba. Ya kamata musulmi ya zamanto mai girmama zikirin da Annabi Muhammad ya karantar da mu. Karanta na gaba.
A ya ce malam ya yi magana kan hoto, sai ce me ya kamata mu yi idan mun ga hoto a masallaci ko a cikin jarida ko littafi, idan wani ya shiga da jarida mai hoto a masallaci?
A masa nasiha. Karanta na gaba.
Ya ce ina buƙatar ƙarin bayani kan hadisin da aka karanta akan talaka zai riga mai kuɗi shiga aljanna. Na farko ka ce da shekara 500, sauran kuma ka ce shekaru 40.
Haka riwaya ta zo kashi biyu. Riwaya ta nuna shekara 500, an samu wata riwaya da take nuna shekaru 40. Wani bayani yake so? Yana son wace riwaya ce ta inganta? Dukkansu sun inganta. Yalla kawai malamai suna nuna shekara 500 shine adadin lokacin da waɗannan talakawa za su yi a cikin aljanna kafin sauran mutane su shigo. Kailula da za su yi hutawa shine shekaru 40. Babu tawilin da ba a yi ba. Ala kulli halin, talaka dai zai riga mawadaci shiga aljanna, in ji Annabi Muhammad. Na to yi salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
حدادا.
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
إن جهنم كانت مرصادا.
إن جهنم كانت مرصادا.
للطاغين مآبا.
للطاغين مآبا.
لابثين فيها أحقابا.
لابثين فيها أحقابا.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
لا